بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya nuna mana yammacin yau, yammacin Laraba ko Talata ne? Muna yammacin Laraba, 22 ga watan Ramadan, shekara 1447 bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. A ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma, muna cikin Suratul An'am. A jiya mun kwana akan aya ta 131 a cikin wannan sura. A yau da izinin Allah za mu tashi akan aya ta 132. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya mana jagora wurin fassara waɗannan ayoyi na Alkur'ani mai girma. Addu'ar mu a kullum, Allah Maɗaukakin Sarki ya amfana mu da abin da muke karantawa. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya shiryatar da mu shirya wanda babu halaka da ɓata a bayanta. Kafin shiga cikin wannan darasin, muna wa juna jaje akan abubuwan da ke faruwa ga ƴan uwanmu musulmi a cikin watan Ramadana, wanda kowa ya san irin wannan lokaci abin da mai azumi yake fama da shi, musamman idan aka zo aka wajabta musu yaƙi, yaƙi kuma wanda yake ba irin yaƙin da aka saba ba, yaƙi ne wanda yake matuƙar yaƙi wanda ana ba da wuta tsakanin juna, tsakanin ƙasar Iran da Hezbollahi a hannu guda da kuma ƙasar Amerika da Isra'ila da ƙawayensu. Amma alhamdulillah, ƴan uwa, wallahi abun yadda yake tafiya, ala ayyi halin su suke wahala. Bi ma'ana wahalar da kafirai suke sha ya ɗara wahalar da musulmai suke sha. Wannan kuwa ba komai ba ne, taimako ne na Ubangiji da kuma addu'o'in da musulmai suke gabatarwa a kowane yanki na duniya. Sabida duk wani musulmi mai hankali ya san abin da ke tafiya. Hatta cikin Ahlus Sunna wal Jama'a da yawa zaka ga mutum yakan ce ni ɗan Sunni ne, amma a wannan gaɓar ban tare da malaman Ahlus Sunna wal Jama'a waɗanda suke kiran mu akan cewa mu mara wa ƙasar Isra'ila baya, ko kuma mu kyamaci ƙasar Iran, ko kuma mu tsaya tsaka-tsaki, ba ruwanmu da Iran, ba ruwanmu da ƙasar Amerika. Suna nan suna taya waɗannan addu'o'i. Wannan alhamdulillahi. Kuma wannan yaƙin ya kawo haɗin kan na musulmai sama da yadda ake tunani. Kafin zuwan wannan yaƙin, mutane da yawa ba su gane abin da ke tafiya a cikin ƙungiyoyin musulmai ba. Amma bijirowan waɗannan yaƙe-yaƙe, kama daga yaƙin Gaza shekaru 2 da suka wuce zuwa wannan yaƙi, wallahi mutane da yawa, al'ummar musulmai sun gane abin da ke tafiya. A sai ƙungiyoyin nan da yawa dama kitsa su aka yi, aka shirya su. Waɗanda suka shirya su kuma kafurai ne. Me suke buƙata? Su haɗa, su rarraba kawunan musulmai saboda su rinƙa gamawa da mu ɗaya bayan ɗaya. Don haka da yawa an gane. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mutanen Iran mazaje ne, mazaje ne wallahi, alhamdulillahi. Ga jaruntaka, ga kuma haɗin kai. Wannan haɗin kan nasu Shi yasa wa'annan ƙasashen suka buga, suka buga, suka buga, ba nasara. Saboda dama sai bango ya tsage. To bangon bai tsage ba. Yanzu maganar da suke gaba ɗaya, ya za a yi a koma akan teburin shawari yadda ake a da? To kun ga abokin gaba ya fara maganar cewa a koma teburin shawari, to kaga ya sha wuta. Don wa'annan in kaga su dakata, to sun ga abin da ke gaban zai kai su ga ajalinsu. Amma in ba haka ba, la yarqubuna fikum illa wala zimma, ba za su taɓa ku yi alƙawari da su su cika ba. Haka nan kuma ba za su taɓa don kana dangantuwa zuwa gare su su ɗaga maka ƙafa ba. Ba ruwansu da wannan, ba su san da wannan ba. To alhamdulillahi, gaskiya mu shiga gaba da taya wa'annan bayin Allah addu'o'i. Sa'annan kuma mu yi kome duk abin da za mu yi, mu yi tsakaninmu da Allah. Ba sabida wai abin da muke faɗi ba wai saboda muna so mu shutar da wani ko mu musguna wani ba. Muna so ne mu shiyar da addinin Musulunci gaba, al'ummar musulmai su samu haɗin kai. Yanzu ƙasa ɗaya tilau ta haɗa kai, an kasa ganin bayanta. To ina da an samu ƙasashe kaman guda uku daga wannan yankin zuwa biyar sun haɗa kansu, ta ina kafirai za su iya ma tinkaran waɗannan ƙasashe? Ƙasa guda ɗaya ce kawai, ƙasar Iran, ita ce kaɗai ta tsaya, mutanenta suka haɗa kai suka ce ba su yadda ba. Don da a tunaninsu da aka kashe shugabanni sai aka kira su wai su ajiye makamai, za a taimaka musu. Su kuma suka ce, to mun ga irin taimakon da kuka kai Afghanistan, mun ga irin taimakon da kuka kai a Iraki, mun ga taimakon ku a Libya, har yanzu ana nan ana yaƙi. Irin wannan taimakon da kuke so ku kawo mana, ba ma buƙatar wannan taimakon, ku ƙyale mu da ƙasar mu. To Allah subhanahu wataala ya ƙara haɗin kan al'ummar musulmai, Allah ya ƙara ba musulunci nasara da ɗaukaka. Na'am, za mu tashi akan aya ta 132 a cikin Suratul An'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولكل درجات مما عملوا وما ربك بغافل عما يعملون. وربك الغني ذو الرحمة، إن يشأ يذهبكم ويستخلف من بعدكم ما يشاء كما أنشأكم من ذرية قوم آخرين. إنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين.
To a karatunmu na jiya mun ji yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi bayanin cewa za a shigar da kafurai, mutanensu da aljaninsu a cikin wutan jahannama, sa'an nan kuma mala'iku su musu tambayoyi game da me ya kawo su a wutan jahannama bayan cewa Allah ya aiko annabawa da manzanni da littattafai zuwa gare su, aka karanta musu, me yasa duk da haka ba su yi amfani da wannan damar suka ribaci wannan ganima da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su ba, har aka waye gari suka ga kansu a wutan jahannama? Su da kansu za su ba da shaidar cewa su ɗin kafurai ne. Hukuncin da Allah Maɗaukakin Sarki ya riga da ya ƙaddara tun kafin a halicce su na cewa za su rayu a matsayinsu na kafurai, su mutu kafurai, su shiga wutan jahannama, wannan ƙaddara ce ta faɗa a kansu. Allah Maɗaukakin Sarki ce to tunda sun ba da shaida akan kansu cewa su ɗin kafurai ne, to Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗauke uzuri, ba su da uzuri a wurin Allah, don haka ba su da wata makoma sai wutan jahannama. To yanzu sun gama shiga wutan jahannama. Allah Maɗaukakin Sarki ce to wutan jahannamar Walikullin darajatun mimma amilu. Walikullin yana ga kowane mutum daga cikin waɗannan kafuran, kowane guda ɗaya yana da darajatun, mataki, mimma amilu, na abin da suka aikata. Ba wai kafuran gaba ɗaya raɗaɗin wutansu zai zama iri ɗaya, ko kuma zafin wutansu zai zama iri ɗaya, ko kuma inda za a sanya su a wuta zai zama iri ɗaya. A'a, wutan mataki-mataki yake. Dama Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana, laha sab'atu abwabin likulli babin minhum juz'un maqsum. Allah tsare mu. Allah ya wutan jahannama tana da sab'atu abwabin, ƙofofi daban-daban har guda bakwai. Likulli babin minhum juz'un maqsum, akwai wani kaso wanda aka ware wa kowace ƙofa daga cikin ƙofofin nan guda bakwai. Ba wai kowa da kowa za a haɗa su ƙofa ɗaya ba, a'a, kowa da irin laifinsa da irin girman zunubinsa da yawan kafircinsa da kuma iri wutan da za a sashi a ciki. Shi yasa a jiya na gaya muku cewa wato ko da waɗanda suke mu'amala da aljani, waɗanda suka fi laifi a ciki su ne waɗanda za su yi mu'amala da aljani ya je ya cutar da ɗan adam, ya hana shi wani nau'i na ibada, ko kuma ya sanya shi wani nau'i na saɓon Allah, ko kuma nau'uka daban-daban na saɓon Allah, ko kuma ya sanya masa rashin lafiya a jikinsa ya ta fama da wannan wahalan. To ire-iren waɗannan su suka fi tsananin azaba a wurin Allah ranar tashar kiyama. Shi yasa Allah ya ce wa likullin darajatun mimma amilu wa ma rabbuka bighafilin. Ubangiji bai kasance, Ubangijinka bai kasance bighafilin, wato rafkananne ko kuma wanda bai san amma ya amalun game da abin da suke aikatawa ba. A cikin Suratul Araf Allah madaukakin sarki ce qila dakhulu fi umamin qad khalat min qablikum.
قال ادخلوا في أمم قد خلت من قبلكم من الجن والإنس في النار. كلما دخلت أمة لعنت أختها حتى إذا اداركوا فيها جميعا قالت أخراهم لأولاهم ربنا هؤلاء أضلونا فآتهم عذابا ضعفا من النار. قال لكل ضعف ولكن لا تعلمون.
Allah ya ce qala dukhulu, sai a ce musu to ku shiga wuta, fi umamin, a cikin al'ummomi waɗanda suka shiga wuta, ku zo ku shiga ga waɗansu al'ummomi a cikin wutan. Qad khalat min qablikum, waɗanda suka riga ku shiga wannan wutan, min aljinni wal insi, su waɗannan al'ummomin daga cikin aljani da mutane sun riga ku shiga wuta, ku zo ku shiga wuta ku tarar da su. Tuni waɗansu kafin su shiga wutan waɗansu sun riga su shiga. Ban san dai waɗanne ne farkon shiga ba dai kam, amma lallai akwai waɗanda za su fara shiga, su kan ba za a yi tashi alƙiyama da su ba. Ana tashi alƙiyama su za a tattara su a yi da su wutar jahannama, ba a buƙatar a tsaya da su tashi alƙiyama. To na ƙarshe ƙarshe idan aka kawo sai a ce qalat khulu fi umamin qad khalat min qablikum min al-jinni wal insi fin nar. Ku zo ku shiga wuta tare da ku tarar da al'ummomi ire-irenku na aljaninsu da mutanensu suna nan suna jiran ku a cikin wuta. An gane ko? Kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha. Duk lokacin da wata al'umma ta zo za ta shiga wuta, sai ta leƙa ta ga manya-manyan shugabanninta a cikin wannan wutan. La'anat ukhtaha, sai ta tsina wa'annan shugabannin, ce Allah ya tsine muku albarka. An gane ko? Allah ya la'ance ku, ku ne shugabanninmu a cikin wannan wuta, kuka jawo mu. Hatta idza daraku fiya jami'an, har sai sun gama shiga gaba ɗaya al'ummomin farko da na ƙarshe waɗanda za su shiga wutar jahannama. Hatta idza daraku fiya jami'an qalat ukhrahum liulahum, sai waɗanda suka zo na ƙarshe sai su kalli na farko sai su ce musu rabbana haula'i, su ce ya Ubangiji muna roƙonka, kaga wa'annan shugabannin wa'annan da suka riga mu shiga, adalluna, rabbana haula'i adalluna, wa'annan su suka batar da mu.
Fazidhum azaban dhi'fan minan nar. Da ka muna roƙonka ya Ubangiji, su ka ninninka musu azaban wutan, kada wutan su ta zama iri wutan mu, kada azabar su ta zama iri azabar mu. Kai su kam shugabanni ne, ka ƙara musu raɗaɗin azaba. Ina fata an gane. Yanzu kowa ya gane wa'annan ne za su fara shiga wutan jahannama ko shugabanni. Fazidhum azaban dhi'fan minan nar. Qala, Allah madaukakin sarki ce, likullin dhi'fun, kowane ɓangare nasu dama yana da ninkin azabar sa, ba zai taɓa yiwa azabar su ya zamanto bai ɗaya ba. Walakin la ta'lamun, sai dai ba za ku iya gane hakan ba ne, tunda kai ma kana cikin azaba, shi ma yana cikin azaba. Ta ya za ka gane cewa azabarsa ta fi azabar ka? Kowa yana ta fama da tashi. Kamar dai ƴan aljanna su kuma wa'ansu sun ɗara aljannar wa'ansu, ta ninninka aljannan wa'ansu, amma dukkansu kowa yana ji da kansa shi yana cikin aljanna, ya fi kowa jin daɗi. To haka nan ƴan wuta, wanda ya fi yake da sauƙin azaba yana jin kansa ya fi kowa raɗaɗin azaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato mafi sauƙin azaba a wurin Allah ranar tashi alƙiyama shine wanda za a sa masa takalma na wutan jahannama. Jikinsa ba zai shiga wutan jahannama ba, shi kawai inda yake tsaye takalmansa ne na wutan jahannama, amma daga nan inda ya taka ƙwaƙwalwarsa tana tafasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya fi kowa sauƙin azaba, amma yana jin kansa ya fi kowa jin azaba. Takalmansa ne kawai na wutan jahannama. To wannan shine mafi sauƙi. To ina ga wanda jikinsa gaba ɗaya yana cikin wutan jahannama? To haka nan a cikin Suratul Ahzab Allah madaukakin sarki cewa inna Allah la'ana al-kafirina wa adda lahum sa'ira.
إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا. يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا. وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا.
Allah ya ce inna Allah la'ana al-kafirin, lalle Allah ya tsine wa kafurai, wa adda lahum sa'ira, kuma ya tanada musu sa'ir, wutan jahannama. Khalidina fiha, za su dawwama a cikin wannan wutar. La yajiduna waliyyan wala nasira, ba za su samu wani majibinci ba wanda zai zo ya taimaka musu akan wannan azabar da ake musu. Wala nasira, haka nan kuma ba za su samu wani wanda yake mataimaki ba. A yauce hakan zai kasance tsinuwar da wannan azabar? Allah shi yawma tuqallabu wujuhum fin nari, ranan da zaka ga ana jujjuya fuskokin su a cikin wutan jahannama. Allah ya tsare mu. Sai an cilla kafuri ya tafi, ya tafi shekara da shekaru yana nutsewa a cikin wuta, ya kai ƙarshe wutan ta sake juyowa da shi, kuma fuskarsa ta kalli sama, kuma ya hauro sama. An gane ko? Yawma tuqallabu wujuhum fin nari. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yake cewa kamar yadda kake ganin ruwa idan yana tafasa aka zuba shinkafa, yadda wannan ruwan yake juyawa da ƙwayoyin wannan shinkafan, haka zaka ga wuta tana juyawa da kafirai a cikin wutan jahannama. Yaquluna, za su rinka cewa ya laitana, kaitonmu, ina ma da ashe mu din ata'na Allah, mun bi Allah, wa ata'na rasula, mun bi manzo. A wannan lokacin a cikin wutan jahannama za su rinka wannan kiran, suna wannan burin, ina da ashe a rayuwarsu na duniya sun bi Allah, sun bi manzon Allah. Alhamdulillah, mun gode wa Allah maɗaukakin sarki da ya ba mu ikon fahimtar addinin musulunci, ya sa muka bi Allah, muka bi manzon Allah. Duk wanda bai bi Allah a duniya ya bi manzon Allah a duniya ba, to a lahira zai bi shi lokacin da kuma bin ba zai amfane shi ba.
Wa qalu, sai su sake cewa, rabbana, ya Ubangijinmu, inna ata'na sadatana, mu fa mun biye wa shugabanninmu ne, wa kubara'ana, da waɗanda suke manya-manyanmu, shugabanni waɗanda suke da wato hukunci a hannunsu, da kuma waɗanda suke manya-manya waɗanda su ba su da hukunci a hannunsu, amma za su iya taimaka maka akan sabon Allah, sa'annan kuma za su baka shawarwari kada ka bi Allah, kada ka bi manzon Allah. Fa adalluna sabila, dalilin biyayyan da muka musu sai suka batar da mu tafarkin addinin musulunci. Rabbana, su sake cewa, ya Ubangijinmu, atihim dhi'faini min al'azabi, muna roƙonka su kan ka sanya musu dhi'faini, ninki biyu, min al'azabi, na azabar da kake mana, su ka ba su irin wannan azabar ninki biyu. Wal anhum la'anan kabira. Ba Allah ya ce ya tsina wa kafirai ba? Suka ce su wa'annan manyan namu ka tsine musu tsinuwa mai girman gaske. Ina fata an gane. Wal anhum la'nan kathira, a wata kira ka tsine musu tsinuwa mai yawa. Mu la'ana tsinuwa guda ɗaya, su kuma ka tsine musu da yawa saboda laifin da suka yi suka jagorance mu. Don haka menene a tare da shugabanci, yan uwa? Shugabanci ga wanda yake mumini ma, shugabanci yana da hatsari. Ba mun karanta hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana talakawa za su fara shiga aljanna da shekaru 500 ba, rabin yini, kafin masu kuɗin su kai ga shiga aljanna. Ba wai don masu kuɗin sun je wuta ba ne, a'a, ana nan ana binciken abin da suka tara a duniya ne. A wurin shiga aljanna, shugabanni da masu kuɗi su ne ƙarshen shiga aljanna. A wurin shiga wuta kuma, shugabannin ƴan wuta kuma su ne farkon shiga a cikin wuta. Ta ko ina kun ga akwai naƙasu, ko ba haka ba? Da haka mutane, rashin sanin abin da ya kawo mu duniya da kuma rashin sanin abin da ke gabanmu na lahira, shi yasa zaka ga mutum yana faɗi tashin cewa shi sai ya zama mai kuɗi, shi sai ya zama shugaba, shi sai an ji shi a duniya. Wannan babu alkhairi a tare da wannan al'amari. Ko ka ce sai an ji ka a duniya, babu alkhairi a ciki. Ko ka ce sai ka zama hamshakin mai kuɗi, kai dai ka roƙi Allah Maɗaukakin Sarki kada ka zo ba ka da kuɗin paracetamol, kana jin ciwon kai ba ka da kuɗin paracetamol. Ka roƙi Allah Maɗaukakin Sarki kada a zo za a yi babban sallah ko ƙaramar sallah baka da kuɗin da za ka ɗinka yadi. Ka roƙi Allah subhanahu wata'ala ya tsare ka kada a ce tun ƙetowan alfijir har rana ta faɗi baka da ƙwayar masara a gidanka ko shinkafa. Allah ya rufa maka asiri, ya zama dai kana ci, kana sha, kana da inda zaka kwana, sa'annan kuma duk abin da ya taso maka akwai yadda zaka kare kanka. Wannan shine babban abin da ɗan adam yake buƙata a rayuwa ta duniya, rufin asiri. Amma duk abin da zaka tara koma bayan abin da kake buƙata wanda zaka amfana da shi, zai zame maka ɗawainiya da wahala a duniya da ma a lahira. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu gane. To don haka biye wa shugabanni, shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ce wa kadhalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha. Idan Allah ya jarabce ku da shugabanni waɗanda suke masu sabon Allah, shugabanni waɗanda suke akan kafirci, to wallahi za su halakar da al'umma da yawa. Wannan ibtila'i ne na Ubangiji. Idan Allah Maɗaukakin Sarki ya nufaci ƙasa za ta kasance akan sabon Allah da yawa, ko kuma kafuranta za su yi yawa, sai Allah ya jarabce ku da shugabanni kafurai, ko kuma shugabanni musulmai ne amma masu sabon Allah. Da haka sai su ta gina mutane akan wannan sabon Allah, kamar yadda muke gani a rayuwa yanzu. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu, Allah ya sa mu gane. To don haka Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana ire-iren waɗannan misalan da yawa a cikin Alƙur'ani, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ke faɗi a cikin Suratul Sad. Allah ya ce hadha wa inna lit-taghina la sharra ma'ab jahannama yaslawnaha fa bi'sal mihad hadha falyazuqu hamim wa ghassaq wa akharu min shaklihi azwaj hadha fawjun muqtahimun ma'akum la marhaban bihim. Idan wannan ƙungiyar ta zo za ta shiga wutan jahannama, sai wa'annan su ce kai kai kai, wa'annan masu wa'annan ba ma maraba da ku, ko shaidanu ne, a duniya ma kun halakar da mu, yanzu kun zo nan za ku ƙara cutar da mu, ba la marhaban bikum. Sai masu shiga su ce a bal antum la marhaban bikum, ai ku ne Ko ne la marhaban bikum, ba a maraba da ku da muka tarar da ku a cikin wutan jahannama. Antum qaddamtumuhu lana fa bi'sal qarar. Dalilin ku ne muka zo wannan wutan, da babu ku, da ba mu tarar da ku a duniya kuka koya mana wannan sabon Allah, kuka gina mu akan sabon Allah, da yanzu ba mu zo nan ba. Qalu, sai su saki cewa rabbana, ya Ubangijinmu, man qaddama lana hadha, duk wanda yake dalilin sa ne muka zo wannan wutan, shugaban mu a wurin sabon Allah, fazidhu azaban dhifan minan nar fin nar, ya Allah ka ƙara masa azaba ninki shi ka a cikin wutan jahannama. Da haka mu yi hattara game da wa'annan shugabannin namu da suke gina mu akan sabon Allah. Alaikum anfusakum, kowa ya kiyaye kansa. Ba dole sai ka je shugaba ya ganka ba, ba dole sai ya san ka ba, ba ruwan kai dai Allah ya san ka. Ka tsaya da ibadarka, kada ka ta kutse kai sai ka je an san ka, ka shiga cikin yan siyasa, ka yi kaza da kaza. Rabu da su. Wayannan tafiyar su taban take da tafiyar Allah da manzon Allah. Kowa ya kalli tafiyar su, tafiya ce wanda take tafiya ta sabon Allah, tafiya ce wanda take ta shedanu. Mu yi hattara, mu tsare kawunan mu, mu nemi Allah subhanahu wata'ala ya tsare mu. Allah ya sa mu gane. Allah ya ce wa rabbukal ghaniyyu dhur rahma, Ubangijinka al-ghaniyyu mawadashi ne, dhur rahma ma'abocin rahama ne, yana da rahama, ga wadata ga kuma tausayi. Allah madaukakin sarki kenan, ga wadata ga tausayi. Wa rabbukal ghaniyyu dhur rahma in yasha, idan har Ubangijinka ya so, yuzhibukum, sai ya tafiyar da ku gaba ɗaya, wa yastakhlif min ba'dikum ma yasha'u, sai ya maye gurbin ku da waɗansu da yake so ya sake kawo su wannan duniyar. Kama an sha'akum, kamar yadda ya samar da ku din, min zurriyati, daga zurriyar qaumin akharina, waɗansu mutane na daban. Allah ce ku duba ku ga ku din kun fito daga zuriyar Annabi Adamu, ina Annabi Adamu yake? Kuka sake fitowa daga zuriyar Annabi Nuhu, ina Annabi Nuhu yake? Ku duba ku ga iyayenmu da kakanninmu a ina suke? Allah ya ce to ka gaya musu, Allah Maɗaukakin sarki yana da ikon da zai iya shafe duniyar gaba ɗaya sake kawo wani zubin daban. Amma me yasa Allah Maɗaukakin sarki bai yi haka ba? Dhur rahma, ma wannan rahamarsa, inna rahmati sabaqat ghadabi. Ba haka annabi ya gaya mana ba? Allah ya rubuta tun ran da kafin ya halicce mu da shekaru dubbai, ya rubuta takarda tana nan a tare da shi a wurin al'arshin sa, ya ce inna rahmati sabaqat ghadabi, inna rahmati ghalabat ghadabi. Rahamana, tausayina ya riga da ya rinjaye fushina. Da ba don haka ba, abubuwan da muke yi a ban ƙasa, da Allah Maɗaukakin sarki da fushinsa ne ya rinjaye rahamarsa, da ya shafe duniya nan tuni. Alal aƙalla ya ƙyale mu a cikin wahalhalu da yunwa, tunda ka ƙi kama Allah abin da yake buƙata, shi kuma sai ya ƙiya maka abin da kake buƙata. Amma za ka ga mutum shine sabon Allah dare da rana, amma Allah subhanahu wata'ala ya bashi lafiya, ya bashi dukiya, ya kawo masa ƙunshi hankali da natsuwa, abubuwa da yawa da Allah ya lulluɓe shi da ni'ima. Saboda me? Inna rahmati sabaqat ghadabi wa rabbukal ghaniyyu dhur rahma. Ya wadata, saboda abin da ka ƙi na ibada ba zai cutar da Allah komai ba, mawadashi ne. An gane ko? Inda ma wannan tasbihi da sallah da ibada da muke yi yana amfana Allah da wani abu, to duk da haka da ko da ba mu yi ba, Allah mawadashi ne. Saboda Allah madaukakin sarki ce wa in min shay'in, Allah ya ce tusabbihu lahu samawati sab'u wal ardu wa man fihin. Haba, sammai guda bakwai da ƙasai guda bakwai da halittun da ke ciki, idan ka ɗebe ɗan adam da aljani, dukkansu suna wa Allah ibada. Dukkan suna wa Allah ibada. Idan ka auna wa'annan halittun da ɗan adam, wai menene ko ɗaya bisa goman su ba mu kai ba, kai ko 1 bisa 100 ba mu kai ba. To menene Allah zai buƙata ga ɗan adam? Illa kawai Allah Maɗaukakin sarki ya halicce mu, ya ba mu wata daraja da ƙima da martaba, ya fifita mu akan sauran halittu. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya buɗa mana ƙofa, ka yi abin da kake so, amma idan ka saba wa Allah, makomarka ba za ta yi kyawu ba. Idan ko ka bi Allah, makomarka sai ta ƙara kyawu. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Wa rabbukal ghaniyyu dhur rahma In yasha yuzhibukum wa yastakhlif min ba'dikum ma yasha'u kama ansha'akum min dhurriyyati qaumin akharin. Innama tu'aduna, lalle abin nan da ake alƙawarta muku cewa za a kawo muku na bayan mutuwa za a tada ku, idan ko ba ku bi Allah ba, Allah zai halakar da ku. La'atin, lalle Allah madaukakin sarki ce wallahi abin yana nan tahe. Wa ma antum bi mu'jizin, kusan cewa kuma ba za ku gaji yadda Allah ba, ba ku isa ku tsere wa Allah ba a yayin da wannan azabar ta zo. Da haka kowa ya ma kansa wato qiyamul laili, ya taimaka wa kansa kafin Allah ya taho da wannan azabar, kafin ya ga kansa a tashin alƙiyama ya ta kuka ya ta cewa a dawo da shi duniya ba zai sake ba, ya san cewa an ba shi dama a wannan duniyar. Allah maɗaukakin sarki ya gane da mu. Na'am.
قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون من تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون.
Allah ya ce qul, ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka gaya musu kashe ya qaumi, ya ku mutane na, i'malu, tunda kun ce ku ba za ku daina wannan kafircin ba, ba za ku daina bauta wa ƴannan gumakan ba, ba za ku daina bin shaidanu ba, to ku ci gaba da aiki ala makanatikum, akan wannan yanayin da kuke a ciki na wannan sabon Allah na kafirci, ku ci gaba da yi. Inni amil, ni kuma zan ci gaba da tafiya akan abin da nake akai na shirya daga Allah madaukakin sarki. Amma fasawfa ta'lamun, da sannu a kwana a tashi za ku sani. Yanzu kuna cikin jahilci ne, ranar da ilimi zai zo muku ku san abin da ya kamata ku sani a wannan lokacin kuma lokaci ya ƙure muku. Fasawfa ta'lamuna man takunu lahu aqibatu dar, da ƙarshe za ku san wane ne gidan lahira yake a gare shi, wane ne zai samu gidan lahira, wane ne kuma zai rasa gidan lahira. Wato idan ka samu aljanna ka samu gidan lahira, idan ka rasa aljanna kuma to baka samu gida ba, saboda ita wuta ba gida bane, rami ne, rami ne kawai za a ta zura mutane a ciki. Amma aljanna fa kowa za a bashi gidansa, mallakarsa da iyakacinsa, babu wanda zai shigo masa huruminsa, kamar da yadda aka san gidajen duniya, ko ba haka ba? To amma wuta za a ce wannan ga inda yake, ga inda wannan yake, a'a, cusa su za a yi kawai, go ɗaya za a haɗa su gaba ɗayan su ta fama da azaba. Da haka su sun samu gida? Ba su samu gida ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce masa ka gaya musu, fa sawfa ta'lamuna man takunu lahu aqibatu dar, wane ne gidan ƙarshe zai kasance masa, wane ne ko ba zai samu gida ba a ƙarshen magana. Innahu, lalle yadda al'amari yake, la yuflihu adh-dhalimun, su azzalumai waɗanda suka ginu akan sabon Allah, suka rayu akan sabon Allah da ɗai, ba za su taɓa shin nasara ba. Al falahu, an gane ko, cin nasaran da ake nufi shine mutum ya samu abin da yake ransa ke so 100%, ya kuɓuta daga kuma abin da ransa ke tsoro 100%, to shine ake kiransa falahu. To Allah maɗaukakin sarki ce su azzalumai ba za su kuɓushiya wutan jahannama ba, kuma ba za su samu aljanna ba, da haka ba su ci nasara ba, ba su tsira ba. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu. Na'am.
وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله وما كان لله فهو يصل إلى شركائهم ساء ما يحكمون.
Allah maɗaukakin sarki ce to ga yadda suka yi kafircinsu. Wa ja'alu lillahi, suka sanya wa Allah maɗaukakin sarki mimma zara, daga abin da Allah maɗaukakin sarki ya halitta a cikin duniya. Abinda Allah ya halitta a cikin duniya min alharsi, na amfanin gona, wal an'ami, da dabbobin ni'ima, suka sanya wa Allah maɗaukakin sarki nasiban, wani kaso daga ciki. Faƙalu, suka ce, hadha, wannan kason, lillahi, na Allah ne, bi za'mihim, bisa ga rayawarsu. Wa hadha, suka ce wannan kuma, li shuraka ina, wannan kuma na abubuwan bautanmu. Fama kana li shuraka'ihim, abin da yake suka mallaka wa'annan abubuwan bautan nasu, fala yasilu ila Allah, bai kaiwa zuwa ga Allah. Wa ma kana lillahi, amma abin da yake na suka ce kaso na Allah, fa huwa yasilu, shi yana kaiwa, ila shuraka'ihim, zuwa ga wato abubuwan bautansu. Sa'a ma yahkumun, wato abin da suka hukunta, wannan hukuncin yayi muni matuƙa, inji Allah madaukakin sarki. Ku duba ku ga Allah ya ce mana wa ja'alu lillahi mimma zara'a min al-harth wal an'ami nasiba. Suka ɗebo wani ɓangare, su ce wani ɓangare na abinci, kowa abin da ya nome a gonansa ya fito da wani kaso. Sa'an nan wanda yake kiwon dabbobi ya fito da wani kaso daga cikin dabbobinsa. Kason nan za a kasa ɓangarori guda biyu: akwai ɓangare wanda za a ba Allah Maɗaukakin sarki, akwai ɓangare wanda za a ba gumaka. To yanzu menene laifinsu a ciki? Laifi na farko shine da suka ware wani kaso suka ce za su ba Allah Maɗaukakin sarki ba tare da umarnin Allah ba. Babban laifi ka ce za ka bauta wa Allah ta hanyar da ba Allah ne ya umarci ka ka bauta masa a wannan hanyar ba. Ina fata an gane. Allah Maɗaukakin sarki bai taɓa yadda da ka bauta masa ba sai hanya idan shi ya tsara maka yadda za ka yi wannan bautar. Da haka da zarar mutum ya ce zai ma Allah ibada, yanzu a yayin da suka ɗauko suka ce za su sun sanya wa Allah kaso, ba ibada ba ce? A sai su ɗin karan kansu tun kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam suna sane da cewa akwai Allah, sun yadda akwai Allah, kuma sun buƙaci su ma Allah Maɗaukakin sarki wata hidima. Amma ta ya za su yi wannan hidimar? Waɗansu ne daga cikin suka tsara musu, ba yadda Allah Maɗaukakin sarki ya tsara ba. To da zaran wani ne ya tsara yadda za a ma Allah ibada, to wannan ya zama sabon Allah ko mai girman gaske. Bare ma ashe za ka gina mutane a kai. Ina fata an gane. To ya zama sabon Allah mai girman gaske. To wannan laifinsu na farko. Laifi na biyu, waja'alu lillahi mimma zara'a min al-harthi wal an'ami nasiban ko faqalu hadha lillahi bi za'mihim. Tunda Allah ya ce bi za'mihim, wato rayawan su, ba Allah ne ya ce musu su ware masa kaso ba, su suka ware wannan kason. A yayin da suka ware wannan kason, sun haramta wa mutane, suka ce wannan Allah ya haramta a taɓa, wannan na Allah ne, alhalin Allah bai haramta ba. An samu laifi ɗaya. To wa hadha li shuraka'ina, suka sake cewa to wannan kuma na abubuwan bautan mu. Ha, to yanzu an sanya wato ɓangarori guda biyu kenan. Allah yana da kaso, abubuwan da ake musu bauta su ma suna da kaso. An haɗa abubuwan bauta guda biyu. Shi Allah subhanahu wata'ala bai taɓa yadda a haɗa shi da wani abu wurin bauta ba. Idan za ka yi ma Allah shi kaɗai, ka masa shi kaɗai. Idan za ka bar Allah kuma, ka bar Allah. Bai taɓa yadda a haɗa shi da komai ba. Ina fata an gane. To kun an samu laifi guda biyu. Yanzu sun haɗa Allah da wani abu, sun daidaita su, tunda wannan kason Allah, wannan kason gumaka. Wa hadha li shuraka'ina, fama kana li shuraka'ihim fala yasilu illa Allah. Laifi na uku, Allah madaukakin sarki shi duk abin da yake wannan na gumaka ne suka ajiye, to wannan abun Allah madaukakin sarki bai da kaso a ciki. Ba zai kason, wato ba za su yadda ya kai zuwa ga Allah ba. Ina bata gane. Sun hana, amma na Allah yakan kai zuwa ga waɗannan abubuwan bauta. A fahimci maganar da kyau. Yanzu a yayin da suka ɗebo kason nan suka ce wannan na Allah ne, wannan na gumaka, da Allah waɗannan gumaka da aka sassaka na itatuwa da duwatsu suna cin abinci ne? Suna buƙatar dabba ne? Suna buƙatar ƙwayar masara ko dawa ko shinkafa? Ina ƙwayoyin suke tafiya? Eh, ga waɗanda suka shar'anta wannan dokar. Ina fata an gane. Shugabannin wannan addinin su ne suke ribatuwa da wannan. Da haka suka yi amfani da sunan Allah a hannu guda, suka yi amfani da kuma abubuwan bauta a hannu guda, alhalin kuma da kaso na Allah Da kaso na gumakan gaba ɗaya, wa'annan shugabannin su za su ribaci wannan. Da Allah, wanda yake samun irin wannan zai yadda wannan addinin ya samu koma baya? Yana samun ganima, yana samun arziki alun salun, ba wahala. Kawai makiyaya a kowace shekara su ɗebo dabbobi su kawo, manoma su ɗebo abinci su kawo, masu kuɗi su ɗebo kuɗi su kawo. To shi bai da matsala ai. Dole ya rinka gina mutane akan wannan addini. Ba abin da ake tafiya a duniyar yau ba kenan. To shi yasa Allah madaukakin sarki ce: fama kana shuraka'in fala yasilu ila Allah, wa ma kana lillahi fa huwa yasilu ila shuraka'in, sa'a ma yahkumun. Yanzu tunda kasan Allah zai tafi wurin gumaka, sa'an nan kafin ya tafi wurin waɗannan shugabannin, wanne ne ya fi daraja tsakanin gumakan nan da Allah? Wanne ne aka fi ba muhimmanci? Tunda na Allah za a ɗau a ƙara wa waɗannan gumakan, wato gumakan sun fi daraja. Ina fata an gane. To yanzu ku duba ku ga a duniyar namu akwai abin da ya kama da wannan? A rayuwar da muke a yanzu akwai abin da ya kama da abin da mushrikan da suke aikatawa? Duk rayuwar da kuke ganin muke rayuwa a yanzu, an sake dawo mana da abubuwan da mushrikai suke yi a da, amma sai aka canza masa suna, aka canza masa mazauni, aka canza masa kala, sai aka ajiye mana. Yanzu ku duba ku ga a ƙasan nan a Najeriya muna da kotuna kala nawa? Akwai na gwamnati, akwai kuma na Islam. Haka ne? Yawa, akwai wai me ake kiransa? Idan aka kai ka wato wurin alkali wanda yake na shari'a a matsayinka na musulmi, hatsaniya ta taso tsakaninka da wani, sai kuka je gaban alkali, sai ya yanke muku hukunci, sai ya baka gaskiya ko ya baka rashin gaskiya, kana da damar ka bar wannan kotun ka tafi kotu na gwamnati wanda ba ruwansa da addini kuma. Ina fata an gane. Daga nan kuma abin da aka yanke maka hukunci a can ya zauna. Amma da Allah, yanzu idan kotun gwamnati ne ka je aka yanke maka hukunci, kana iya cewa ka ce a'a, kai baka yadda ba, a koma kotun musulunci? Jama'a, ku ba da amsa mana. Haka yana yiwa? Wannan fa ma kana li shuraka'in fala yasilu ila Allah, wa ma kana lillahi fala wa ma kana li shuraka'in fala yasilu ila Allah, wa ma kana lillahi fa huwa yasilu ila shuraka'in. An ce muku wato akwai dokar Allah, akwai dokar gwamnati. Amma dokar gwamnati za ta take na Allah, amma dokar Allah bata isa ta take na gwamnati ba. Mun koma mushrikai ko ba mu koma ba? Abinda suke yi din muna yi ko ba mu yi? An dawo da mu baya. Abubuwan da suke faruwa a da su suke faruwa a yanzu. To wannan shine Allah madaukakin sarki ya gaya mana wannan laifi ne. Abu na farko, in za ka riƙe Allah, ka riƙe Allah shi kaɗai, wannan kaɗai za ka ce ka yi addini. Amma ba za ka haɗa kotuna guda biyu ba ka ce sa'an nan ko da ka daidaita su ma ka yi laifi. Bare ma ka ce wannan kotun da yake ba na hukuncin Allah ba shi ya fi ƙarfi. A to wannan ai dama ka gaya wa mutane wannan kotun je ka na yi ka ne, suna ne kawai saboda yaudara. To haka nan kuma idan ka duba shugabanninmu a yau, musamman shugabannin addinai, suna amfani da sunan Allah da manzan Allah suna halakar da mutane ta hanyar suna tara karɓan dukiyoyi a hannun mutane don su tara wa kansu, ba wai saboda su yi amfani da wannan dukiyar su amfanar da musulunci ko kuma al'umman musulmai ba. Sun koma sun zama mene? Wa'annan masu magumaka hidima. Da haka zaka ga shugaban kowace ƙungiya ba zai taɓa yadda a ashe wa'annan ƙungiyoyin su haɗu yanzu a zama guda ɗaya ba. Saboda me? Idan aka ce wa'annan ƙungiyoyin gaba ɗaya yanzu an koma an zama muna gaba ɗayan musulmai, to ina kason da gwamnati take warewa ƙungiyar Izala? Ina kason da gwamnati ke warewa ƙungiyar ɗariƙa? Ban san ko shi ɗan shi'a su ma ana ware musu ko ba a ware musu ba. Akwai manya-manyan ƙungiyoyi, akwai ƙananu. Su ƙananun gwamnati bata san da su ba. Akwai manya-manya, amma su manya-manyan gwamnati ta san da su, kuma ana ware musu kuɗi. Shi yasa ba za su taɓa yadda da a zo a haɗe a zama al'umma musulma guda ɗaya ba. Saboda to wa za a ba wannan kason yanzu? A madadin da za a ba Zaidu 100,000, za a ba Amru 100,000, za a ba Salihu 100,000. Yanzu an zo an haɗe gaba ɗaya, ko da za a ɗauko wannan 300,000 gaba ɗaya a kawo, wa'anne ne za a ba? Wa'ansu shugabanni ne daban kuma. To an koma ana kasuwanci da addinin mutane. Sai wani abu ya taso, sai ya tattara mabiyansa, ya ta daji jijiyoyin wuya, saboda me? Bai samu abin da yake buƙata ba. To da haka kowa ya zamanto yana cikin hankalinsa, ya san abin da ke tafiya. Musulunci guda ɗaya ne. Duk lokacin da kaga wani ya fita, to akwai wata manufa da yake so ya cimma. Allah ya sa mu gane. Wa kazalika.
وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم ليردوهم وليلبسوا عليهم دينهم ولو شاء الله ما فعلوه فذرهم وما يفترون.
Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tarar da su akan wata mummunar ɗabi'a. Wannan ɗabi'ar ma kowa ya saurare ta da kyau, sai kuma ya auna a duniyar mu na yau. Wa kazalika, kamar haka ne dai, kamar yadda wancan ayar ta gabata, haka nan wannan ayar ma Allah ce zayyana li kathirin minal mushrikina qatla auladihim shuraka'uhum. Allah ce kaga shuraka'uhum, wato abubuwan bautansu da suka hada da Allah madaukakin sarki, abin da suke bauta masa wanda suka hada shi da Allah wurin bauta. Shi wannan abun shi zayyana li kathirin, ya ƙawata wa da yawa, minal mushrikina, na wa'annan mushrikin, ya ƙawata musu mene? Qatla auladihim, su kashe ƴaƴansu. An gane ko? Liyurduhum, dan wa'annan abubuwan bautan nasu. Na gaya muku, shedanu, idan aka ce wa'annan abubuwan bauta shedanun, ba wai wa'annan gumakan ba, saboda shi gunki ai bai gaya maka cewa kayi abu kaza. Shugaban wannan gunkin, wanda yake kulawa da wannan gunkin, shine mai tsarawa, sai ya ce gunki ya tsara. Ina fata an gane. Shine asalin gunkin. Ina fata an gane. To su ɗin ne za su ce gunki ya hana kaza, gunki ya ce a yi kaza, sai suka ce wai gumaka sun ce a rinka kashe ƴaƴa. Liyulbisu liyurduhum, don su halakar da su, waliyalbisu alaihim dinahum, su shuɗanya musu addinin su, kasa gane ma wani addini za a yi. Walau sha Allahu, da Allah ya so, ma fa'aluhu, da ba su yi hakan ba. Fazarhu, amma ƙyale su, ma yaftarun, da abin da suke kage. Menene kage? Akwai a Larabci akwai abin da ake ce wa firya, firyatun, kage. Akwai kuma kazibun, ƙarya. Akwai kuma buhtanun, ko a buhtanun, wato babbar ƙarya za a ce ko. Idan aka ce buhtan, shine ka ba mutum ƙarya a bayansa, bai nan ka ba da labari a kansa, sa'an nan kuma labarin da ka ba da na ƙarya ne, wannan buhtan ne. An gane ko? Amma da labarin da ka ba da labarin haka nan yake gaskiya, amma mutumin bai nan, to sai ya zama wannan kayi gulma. An gane ko? To yanzu a bayansa ma ƙarya aka yi, ya zama buhtan. An gane ko? Kazib fa, kawai ka fito ka yi ƙarya ba tare da ka danganta, ba lallai sai ka danganta wannan ƙaryar zuwa ga wani ba. Kai ɗin ka ce kawai abu kaza haka ne, alhalin ko ba haka ba ne, ƙarya kenan. Iftirafa, mutumin yana tsaye kana tsaye, ka ce masa ka faɗi abu kaza, alhalin ko bai faɗa ba, wannan shine al-iftira. Yanzu da suka tsaro waɗannan abubuwan suke ta cewa Allah ya halatta abu kaza, Allah ya haramta abu kaza, Allah bai ganin su ne? Ba su san cewa Allah yana ganin su ba ne? Sun san Allah yana ganin su, Allah yana jin su, Allah kuma yana ganin su, amma suka tsaya suka ƙeƙashe suka ce Allah ya haramta abu kaza, Allah ya halatta abu kaza. Allah ya ce wannan shine iftira. Sun ma Allah ƙage wanda yake na rashin kunya. A gaban Allah suka tsaya suna cewa Allah ya ce kaza, alhalin Allah bai faɗa ba. To su wa'annan zayyana li kathirin minal mushrikina qatl auladihim, suka ce Suka kafa dokokinsu su na kafurai, na mushrikai, suka ce duk wanda ya haifi ya ta mace, idan bai son kunya ya same shi, ya kashe wannan yar. Bai son wulaƙanci ya same shi, ya kashe wannan yar. Saboda me? Wai a matsayinka na magidanci, kana da ƴa ta mace, a zamanin jahiliya dalilin wannan ƴa ta macen ana iya zuwa a kawo maka yaƙi a gidanka, a kama ta, ita ta zamanto baiwa, kuyanga. Idan waɗansu suna buƙatar, suka ga ƙabilar ku kuna da ƴaƴa mata kun bar su, to ana iya a kawo muku yaƙi. Da haka suka ce da a kawo musu yaƙi gara sun kashe waɗannan ƴaƴan kawai. Abu na biyu suka ce, kun ga idan kuka bar wannan ƴaƴa mata za su rinka za mace tana iya cikin shege ta zo ta haifan maka a gidanka. Da haka menene amfanin maka ba? Wai har a zamanin jahiliya, ku duba ku ga, yana daga cikin abun da yake na wato abin da yake jawo wa ɗan adam kunyan da ba za a shafe wannan tarihin wannan kunyar ba, idan ‘yarsa ta yi cikin shege ba ta hanyar aure ba, ta haifi ɗa, to wannan ƙabilar sun samu abin kunya a rayuwarsu gaba ɗaya. Hatta zamanin jahiliya ba sa son wannan. To amma su suka ɗau hukunci wanda yake mai tsauri akan wannan, suka ce da haka ya za su magance wannan? Kawai yadda za su magance wannan shine kawai idan aka haife ta a kashe ta. In baka son wannan abun ya same ka, kawai ka kashe ta. To ba a tsaya nan ba, suka koma kan ƴaƴa maza. To su ƴaƴa maza fa menene laifin? Suka ce a to yanzu idan ƴaƴan suka yi yawa, ai baka iya ciyar da su abinci, baka iya kulawa da su, musamman rayuwar da ake tafiya, rayuwa ta sahara, akwai wahalhalu na rayuwa. Don haka kada ka yadda ƴaƴanka su yi yawa. Amma ya za a yi? Duk lokacin da aka haife su, kawai aka haifan maka ƴaƴa, gwargwadon abin da kake buƙata, ragowan ko da maza ne sai ka kashe su. Wannan hukuncin da suka yi kenan. To yanzu muna tare da wannan hukuncin ko ba ma tare da wannan hukuncin? Ko da dai shike an masa kuskurima, ina wata an gane, amma ina kuskurimar take? Ku duba kuwa turawan nan suna kawo mana magunguna daban-daban waɗanda suke waɗannan magunguna akwai na hana haihuwa, akwai kuma waɗanda za su ‘ya'yan da aka haifan ma a kashe su su mutu. Haka ne? Wani lokacin kuma ba yara kaɗai ba, har manyan ma ana kashe su da gangan. Ina fata an gane. Suna kafa mana hujjar cewa yawaita haihuwa yana kawo talauci a cikin gida ko kuma anguwa ko kuma ƙasa gaba ɗaya. Idan mutanen ƙasa sun fi ƙarfin dukiyansu, da haka za su faɗa a cikin talauci. To wannan ba shine abin da su ma mushrikai suka yi ba? Liyurduhum waliyalbisu alaihim dinahum. Dama Allah madaukakin sarki ya gaya mana shaiɗanun mutane da shaiɗanun aljani suna haɗaka wurin shawarwari. Wa'annan shaiɗanun aljani suna kawo ma shaiɗanun mutane ire-iren wa'annan shawarwari. Saboda me? Don su halakar da ‘yan adam, su halakar da mutane, daga ƙarshe ya zama makoman su ta jahannama. Mutumin da ya kashe ‘ya'yansa, da Allah me zai gawa Allah? Sa'an nan kuma suka ɗau wannan wai doka ce, shari'a ce, liyurduhum wal yalbisu alaihim dinahum. Sa'an nan kuma sai su shuɗanya musu addinin su. Yanzu ka kasa gane gaskiya, sai ka ce ah, abin da aka faɗan ai gaskiya ne. Yanzu ku duba ku ga ƴaƴan wane da suka masa yawa a gidansa, sai barace barace ake ta yi, sai kaza da kaza ake ta yi. Shi ya haifi ƴaƴa da yawa. Ina fata an gane. To in dai magana ce ta gaskiya, to akwai wani ɗansa guda ɗaya tilau, amma ɗan bai samu abincin da zai wadatar da wannan ɗan nasa ba. Ya aka yi to? Wani kuma ya haifi ƴaƴa sama da 20, amma yana ciyar da su, yana shayar da su, yana tufatar da su. To jama'a, amma mutane ba a kallon wannan. Da zaran an zo ana rikita kwakwalen mutane, sai su ɗauka su yi a to abin da ake faɗi ai gaskiya ne. Liyurduhum wal yalbisu alaihim dinahum. Kamar yadda na gaya muku, suka zo suka kafa wa mutane yanzu dokoki, ko da shike wa'annan dokokin ba su yi tasiri ba, amma hatta musulmanmu sun so wa'annan dokokin su yi tasiri. Baka isa ka aurar da ƴa ta mace ba sai ta kai shekara nawa? 18.
Sai ta kai shekara 18. Amma idan wani abu ya faru da ita kafin shekara ta 18, ba su haramta wannan ba. Ina fata an gane. To ire-iren waɗannan abubuwa na rikitarwa suna nan da yawa. An zo an shuɗanya mana addinin mu. Ga mu nan musulmai, muna tafiya musulmai, muna amsa sunan musulunci, amma kuma tafiyar da muke yi gaba ɗaya tafiya ce ta wa'anne? Ta kafuran duniya. Da haka su za su aza mana waɗannan dokoki da tsare-tsare, hatta a cikin musuluncin namu su za su tsara mana yadda za mu yi musuluncin namu. Sa'an nan kuma idan aka yi magana sai a ce, a to ai ga su malam wane da malam wane suka ce hakan yayi daidai. Ban mantuwa shekarun baya da ake maganan waɗannan allurai na shan inna. Kun san akwai malaman da aka ɗauko su daga nan aka kai su, suka ce sun je wato Dubai ko haɗaɗɗiyar daular Larabawa, sun je an yi bincike tare da su, aka tabbatar, sun tabbatar cewa wannan maganin da ake, alluran da ake ma mutanen rigakafi, ba maganar cutarwa a ciki, ba maganar cutarwa a ciki. Alhalin ko ƙarya ce, kowa ya san wannan ƙarya ce, sayan su aka yi. To za a yi amfani da malaman addini, za a yi amfani da ƙarfin shugabanci, za a yi amfani da masu kuɗi, mutane a zo a rikita musu addininsu, a tada su akan abin da suke akai na addinin musulunci. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ce wannan tunda sun kafe sun ce za su tafi akai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya su su ci gaba da yin kafircin su, za su zo su tarar da ni. Walau sha Allahu ma fa'aluhu. Da Allah, kada ka damu kanka. Annabi yana damuwa matuka, ya za a yi Allah ya aiko shi ya zo da dalilai da hujjoji ƙarara, sa'an nan ya kira mutane su daina abin da suke akai ba su iya dainawa ba. Allah shi a'a, walau sha Allahu ma fa'aluhu, kada ka damu, wa'annan kaso ne na wutan jahannama fa. Duk wanda ya ganka ka ganshi ka kira shi zuwa ga addinin musulunci ya ƙi karɓa, kaso ne na wutan jahannama, kada ka damu. Da Allah ya so ya zama dan aljanna, ba ga wa'in sun yi imani da kai tuni ba? Walau sha Allahu ma fa'aluhu fadharhum, ƙyale su, wa ma yaftaruna, da abin da suke min ƙarya su danganta zuwa gare ni. Allah madaukakin sarki ce ƙyale su, za su dawo su tarar da ni. Na'am.
وقالوا هذه أنعام وحرث حجر لا يطعمها إلا من نشاء بزعمهم وأنعام حرمت ظهورها وأنعام لا يذكرون اسم الله عليها افتراء عليه سيجزيهم بما كانوا يفترون.
Wa qalu, suka kuma suka sake cewa su wa'annan dai mushrikan har wa yau suka ware wa'ansu dabbobi, suka ce hazihi, wa'annan an'amun, dabbobin ni'ima. Wato idan aka ce al'an'amu ana nufin raƙuma da shanu, tumaki, awaki, su ne an'am, dabbobin ni'ima. Suka ce to daga cikin wa'annan dabbobin ni'ima wa harsun, da kuma amfanin gona, suka ware wani kaso suka ce hijirin, wannan haramun ne. Suka haramta ba tare da Allah ya haramta ba. Allah subhanahu wata'ala ya tsaurara wato azaba akan duk mutumin da ya haramta abin da Allah bai haramta ba, ko ya halatta abin da Allah bai halatta ba. Shi yasa Allah madaukakin sarki ke cewa faman azlamu mimman iftara ala Allah kadiban. Wa yafi girman zalunci sama da mutumin da ya ƙarya ya ce Allah ya hana, alhalin Allah bai hana ba? Suka ce hadhihi an'amun wa harsun hijr, wannan nau'i na dabbobi da kuma wannan ɓangare na abinci hijrun, haramun ne. La yat'amuha, babu mai cin wannan abincin ko waɗannan dabbobin illa man nasha'u, sai wanda suka zaba, sai wanda suke so. Allah ya saukar da, ya halici dabbobi, ya halici abinci saboda amfanin bayinsa, sai ka zo ka haramta musu. Allah shi yake da halitta, kai kake da kafa doka? Kai halittar ka mana, sai ka kafa doka akan halittar ka. Amma tunda Allah shi yayi halitta, ka ƙyale shi zai kafa doka. La yat'amuha illa man nasha'u bi za'mihim.
An gane ko? Da rayawarsu. Wa an'amun, wani ɓangare na dabbobin kuma, hurrimat zuhuruha, suka ce to su kuma wa'annan dabbobi su kuma haramun ne ka hau wannan dabba. Mun san dai kowa ya san raƙuma dama ana hawan su, sa'an nan kuma ana lafta musu kaya. Haka nan kuma shanu su ma akan lafta musu kaya, sa'an nan kuma akan yi noma da su, ko ba haka ba? Suka ce duk wannan kaso na dabbobin haramun ne, babu wanda ya isa ya yanka su ya shi nama sai wanda suke so. Haka nan kuma wa'annan bayan su ka hau ka zauna ka yi tafiya ko kuma ka lafta musu kaya, suka ce a'a. An gane ko? Hurrimat zuhuruwa. Wa an'amun, suka ce wa'ansu dabbobin kuma la yazkuruna ismallahi alaiha, ba za a ambaci sunan Allah akan waɗannan dabbobin ba. Tun zamanin jahiliya, ko zamanin jahiliya, tunda sun san Allah, akwai waɗanda suke ambaton sunan Allah akan abin yankansu, saboda da yawa ko zamanin jahiliya suna akan addinin Annabi Ibrahim. Da yawa suna dangantuwa zuwa addinin Annabi Ibrahim. Duk abin da suka samu tabbacin cewa wannan daga Annabi Ibrahim ne, Annabi Ismail ne, to suna tafiya akan wannan har zamanunukansu. Kamar yadda na gaya muku, Annabi sallallahu alaihi wasallam akan tsari na auratayyan da Annabi Ismail ya bar su akai aka rinka tafiya akai silsila har aka zo kan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani abu na jahiliya tsakanin aure bai gitto a silsila na Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. An gane ko? To wa'anda suke akan wannan, ko zamanin jahiliyan suna ambaton sunan Allah akan waɗansu dabbobin su da za su yanka. An gane ko? To sai suka kawo doka suka ce amma ko da kai din kana akan wannan angare na addinin, idan aka zo kan waɗannan dabbobin ba za ka ambaci sunan Allah ka yanka ba. Wa an'amun la yadhkuruna ismallahi alaiha, Allah ce iftira'an alai, kawai dai sun yi ƙarya suka danganta zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, suka ce Allah ne ya hana wannan, Allah ne ya hana wannan. To ta ya Allah Maɗaukakin sarki zai ware wani ɓangare na dabbobi ya ce wa'annan kaza, wa'annan kaza, wa'annan kaza? Kamar yadda za mu je a can gaba, Allah Maɗaukakin sarki zai musu tambayoyi. Qul azzakaraini harrama amil unthayayn. An gane ko? Allah ya ce sayajzihim wasfahum sayajzihim bima kanu yaftarun. Da sannu Allah Maɗaukakin sarki zai saka musu, ya musu hisabi akan abin nan da suka yi kage suka danganta zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Wato duk wanda ya halatta wani abu ko ya haramta wani abu, ya shirya amsan da zai ba Allah Maɗaukakin sarki ranar tashar kiyama. Sai zai masa, Allah zai tambaye su, to me yasa, aina kuka samo dalilin da kuka ce wa dabbobi kaza wato babu wanda zai ci naman sai wanda ku kuka zaɓa? Dole su yi bayani. A ina kuka samo cewa dabbobi kaza ba a hawan sa'an nan ko ba a lafta musu kaya? A ina kuka samo cewa dabba ta kaza ba za a ambaci sunan Allah akan wannan dabbar ba? Kowa, duk wanda ya kirkiro wani abu a cikin addini, to ya san cewa zai ba da amsa a gaban Allah ranar tashar kiyama akan wannan abin da ya kirkiro. Shi yasa nake gaya muku ƴan uwa, mu koma ga Alkur'ani da hadisi, mu tsaya akan qala Allahu qala Rasulu. Ko da wani malami yayi fatawa, wataƙila iya fahimtarsa abin da ya gane akan wannan matsalar, don haka ba za ka iya sanin abin da wannan malamin yake a gaban Allah a wannan lokacin ba. Ya yi fatawoyinsa tuntuni ya bar duniya, yana can gaban Allah. Wataƙila Allah ya kama shi da laifin wannan fatawar da yi, baka sani ba. Ya yi kuskure. Kai ka zo ka gane gaskiya, ga Annabi ya yi abu kaza, alhalin malam wane ya yi fatawa ba a wannan abu, sai ka roƙan wa malam wane Allah ya gafarta masa kuskurensa. Kai yanzu ka gane gaskiya, ba za ka ce a mu za mu rinka tafiya akan mazhabar Malikiya, ba ruwanmu da wannan, Imam Malik ya yi fatawa kaza, shikenan za mu rinka tafiya akan fatawar Imam Malik. A kuskure ne. Wataƙila Imam Malik lokacin da ya yi wannan fatawar bai da wannan hadisi, ko kuma bai fahimci wannan ayar ba, ba lallai bai iya fahimtar komai da komai. Da haka iya fahimtar shi ya ce ina ganin abu kaza bai da kyawu, don haka kada a yi. Sai ka zo ka tarar da abun yana da kyawu, sai ka neman masa gafara. Ina wata an gane. To wannan ga malamin da ya yi kuskure, ya yi iya ƙoƙarin saurin ya gano muku gaskiya don ya faɗi muku gaskiya kenan. To ina malamin da da gangan Ya kirkiro wannan abun ya zo ya gaya wa mutane, kamar yadda yanzu na gaya muku malaman da suke cewa 'yan Shi'a kafurai ne, me za su je su gaya wa Allah? Haka nan kawai ka tsaya ka kafirta, ka hana mutane alaƙa, ka ce wannan ba za a bi shi sallah ba, ka haramta mutane bin wani sallah, sallar ta kashe. Ina fata an gane. To ire-iren waɗannan abubuwan dole a yi hattara. Shi yasa Allah subhanahu wataala ce sayajzihim bima kanu yaftarun. Duk wanda ya ƙarya ya danganta zuwa ga Allah madaukakin sarki, to sai an tambaye shi a game da wannan ƙaryar, wannan fatawar. Na'am, wa qalu ma fi butuni.
وقالوا ما في بطون هذه الأنعام خالصة لذكورنا ومحرم على أزواجنا وإن يكن ميتة فهم فيه شركاء سيجزيهم وصفهم إنه حكيم عليم.
Kai, Allah sa mu gane. Wato wayannan ayoyin idan ka duba zaka ga rayuwar da muke tafiya a ciki yanzu kenan. Na gaya muku an rikita mana addinin musulunci, ka kasa gane ina zaka kama ka tsaya, saboda yawan tsare-tsaren, yawan dokokin. Duk inda za mu koma kan Alkur'ani da ingantattun hadisai daga manzo sallallahu alaihi wasallam, wala duk wannan ruɗun da muke a ciki ba za mu shiga ciki ba. Ku duba ku ga abin da mushrikai suka yi. Ba mu an ji daga kan waja'alu lillahi mimma zara'a min al-harsi, sun sanya wa Allah kaso, suka sanya wa gumaka kaso, sa'annan suka zo suka ce a kashe ƴaƴa maza saboda gudun talauci, a kashe ƴaƴa mata saboda gudun kunya. An gane ko? Duk ana yi ko? Aka zo suka ware waɗansu dabbobi da wani abinci, suka ce wannan doka ta ce ba Allah ya hana, sai waɗanda muka zaɓa, wai su gumakan, shugabannin gumaka su za su zaɓi mutanen da za su yi amfani da waɗannan dabbobin su ci naman su da kuma wannan abincin. An gane ko? Suka sake fitar da doka kuma suka ce a'a, waɗannan dabbobi kuma banda waɗancan, kuma ga waɗansu dabbobi kuma yanzu su kuma ba wai naman su aka hana ku ba, a'a, ku rinka hawan su ko kuna lafta musu kaya an hana. Ta yaushe zaka rinka rarraba dabbobi, kaza wannan kaza wannan kaza wannan kaza, abun ba zai maka yawa ba? An gane ko? Suka sake warewa suka ce wannan kuma a'a, ba za a ambaci sunan Allah akai ba. Komai an yadda maka kan yi, amma banda ka ambaci sunan Allah akai. To ku ji wani abun kuma. Wa qalu, suka ce ma fi butuni hadhihi al-an'ami. Yanzu wai dabbobin da ba a haifa ba yanzu sun fara musu hukunci wai idan aka haife su. Suka kalli uwayen suka ce to duk abin da wannan dabbar take ɗauke da shi a cikin cikinta na juna biyu, abin da za ta haifa nan gaba, an gane ko? Khalisatul lidhukurina, maza kaɗai za su ci nama, maza kaɗai za su ci wannan nama. Wa muharramun ala azwajina, amma an haramta wa matanmu. An gane ko? Wataƙila saboda sun raina mata a wannan ɓangare. Suka ce wannan maza kaɗai za su ribaci wannan naman da madaran da amfani da waɗannan dabbobin, amma mata ba za su yi amfani ba. Wa iyyakum maitatan, suka ce amma a ran da wannan ya keɓanta idan aka kama dabbar da ranta da lafiyanta aka kwantar aka yanka. An gane ko? Ka yanka ko da sunan Allah ko da sunan gunki ko da sunan koma menene, to daga nan kuma namar mata ba za su ci ba, sai maza kawai a faɗansu. An gane ko? Wa iyyakum matan, suka ce to amma idan dabbar ta faɗi ta mutu ne da kanta, ba aikin ɗan adam a ciki, fahum fihi shuraka, to nan kan maza da mata duk a zo a haɗuwa shi. Jama'a, fahum fihi shuraka, Allah ya sai zihim wasam, Allah sai ya tambaye su akan ƙaryansu. Wasu ane anan ƙarya ce. Ina fata an gane. Sayajzihim wasahum innahu lalle Allah madaukakin sarki hakimun, goni ne wurin hukunci, alimun kuma masani ne. To ku duba ku ga mu ba haka aka yawaita mana wa'annan dokokin ba. Ka duba ka zo babin alwala, zaka ga an kafa dokoki daban-daban, farillai ne, sunnoni ne, mustahabbai ne, makruhai ne. An yi ikhtilafi a nan in wannan ya ce farilla, wannan ya ce sunna, wannan ya ce mustahabbi. A wurin kurkuren baki wannan ya ce farilla, wannan ya ce mustahabbi, wannan ya ce sunna. A wurin shakar ruwa haka nan. A rikita ka ka kasa gane wanne zaka bi.
Menene matsalar ka a ciki? Allah ce waye, ya ayyuhal ladhina amanu idza qumtum ila salati fawsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Ba magana ta kare ba? Aka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi alwala. Ga yadda Annabi yayi alwala. Menene matsalar ka a ciki? Kai alwala yadda Annabi yayi mana. Ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli ba, khudhu manasikakum anni ba? Abubuwan addinin ku ɗauka daga wurina, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ku yi sallah kamar yadda kuka ga na yi sallah. Shikenan, ga yadda Annabi yayi alwala, ga yadda yayi sallah. Ka koya wa ɗan adam yadda Annabi ya sallah. Sai na Usman radiyallahu anhu, ba haka a bainar jama'a ya zauna yayi alwala ya ce ga yadda na ga Annabi yayi alwala ba? Na menene kuma sai ka tsaya ka yawaita wa mutane dokoki da ka'idoji, sa'an nan kuma malaman kun yi saɓani, wannan kaza, wannan kaza, wannan kaza, na wanne za a bi? Yawaita wa'annan dokokin zai sa mutum ya ƙosa da addinin musulunci, ya gaji da addinin musulunci, ya kasa gane me ya kamata ya a cikin addinin musulunci. Wani sahabi ya zo ya tarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa, ya manzon Allah, abubuwa na addinin musulunci sun yawa, ni dai ka gaya min abu kawai abin da zan iya yi wanda yake takaitacce, wanda ko zai kai ni aljanna. Annabi ya ce, qul amantu billahi summa staqim. Ka ce na yi imani da Allah, ka faɗi kalmatu shahada, daga nan sai ka miƙe kawai. Abinda aka halatta maka ka yi, abinda aka haramta maka ka bari. Wani ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ce, ya manzon Allah, yanzu idan na yi sallan farillai lokuta biyar, na yi azumin watan Ramadana, an gane ko? Na yi aikin, na fitar da zakkan nan, ban ƙara komai a kai ba, zan shiga aljanna? Annabi ya ce za ka shiga aljanna. Ya ce to ni na rantse salloli guda biyar ɗin nan kawai zan riƙe. Haka nan kuma azumin watan Ramadana ba zan ƙara komai ba. Zakkan nan kuma abin da aka tsara shi kaɗai zan fitar, ba zan sake ba da sadaka ba. Annabi ya ce aflaha in sadaka. A wata riwayar ma dakhala aljannata in sadaka. Ya gama shiga aljanna inda ya riƙe wa'annan abubuwa. To amma ku duba ku ga yau yadda aka yawaita mana abubuwa. Ka duba ka ga an ware ɓangaren fiqh, ɓangaren tauhidi, ɓangaren kaza, ɓangaren kaza, kowanne sai a yawaita a kawo matsaloli. Babu wani abu guda ɗaya na maka wanda za ka ɗauko, ƙarami ko babba, in ba ka tarar da malamai sun yi saɓani sama da 10 akan wannan matsala ba. Sama da matsala. Yanzu akan aswaki cikin watan azumi kawai, in ka ga yadda malamai suka ta yin saɓani. Gashi ta tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam yana aswaki a cikin watan Ramadana kowane lokaci. Wayan suka ce a'a, za ka yi ne kawai da safe. Da zaran azahar yayi, daga nan kuma ba a so ka yi aswaki. Wayan suka ce a'a, za ka yi aswaki da safe har zuwa bayan azahar, amma da zaran la'asar ta yi shikenan kada ka yi aswaki. A'a. Wayan suka ce a'a, in za ka yi aswakin ma banda iri kaza, banda iri kaza. Duk wannan matsawa mutane, yan uwa. Aswaki Annabi yayi kowane lokaci a cikin watan Ramadana kawai kai. Duk babi ne na tsafta, ba maganan kaza da kaza. Allah ya datar da mu. Don haka ire-iren waɗannan abubuwa na gaya muku, abubuwa ne na jahiliya aka ɗauko su. Waɗansu abubuwa da muke gani da yawa a cikin musulunci, na gaya muku, bai alaƙa da musulunci. Turawa ne suka tsara suka shigar da su a cikin musulunci saboda a ƙuntatawa musulmi. Wanda yake cikin musulunci ma ya ji ya ƙosa da wannan musulunci. Ina ga wanda yake wajen musulunci ka zo ka ce ya shigo. Ka ce ya shigo, amma yanzu idan zai shigo musulunci, sharaɗi na farko, ta'amuli da banki haramun ne. Da Allah, wane ne zai shigo maka musulunci akan wannan sharaɗi? Ta'amuli da banki haramun, kamar yadda dai zaka ga a littattafai da yawa, bankunan mu na yanzu an ce haramun ne ka je ka yi aiki a ciki da makamantansu. Sa'an nan kuma a kafa masa waɗansu dokoki ba zai iya ba. To don haka addinin musulunci kuma Annabi ya gaya mana addini ne mai sauƙin gaske, ya fi komai sauƙi, amma sharaɗi idan ka bi Alƙur'ani da kuma karantar manzo sallallahu alaihi wasallam, nan za ka samu sauƙin. Amma da zaran ka bar Alƙur'ani ka shiga ire-iren waɗannan dokokin, ashe maka wannan dabbar maza kaɗai za su ci naman, sai idan ta faɗi ta mutu da maza da mata za su ci. Wannan dabbar kuma abin da za ta haifa ne Ka zauna ka ta kallon abin da za ta haifa, shi bayan ta haihu ne sa'an nan hukunci zai hau kan wannan dabba. Wannan dabbar kuma ba za a lafta mata kaya ba ne, wannan dabbar kuma ba za a ambaci sunan Allah ba ne. Ai abubuwan sun yi yawa. Ka tsaya ka riƙe wa'annan abubuwan ma aiki ya same ka. Allah ya datar da mu. Za mu dasa aya ana. Abin da muka faɗa daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa, ya ba mu ikon aiki da shi. Abin da muka yi kuskure, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم انصر إخواننا في إيران، وانصر إخواننا في لبنان، وانصر إخواننا في فلسطين. اللهم انصرهم نصرا عزيزا يا قوي يا عزيز يا متين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.